Wato 'yan Nijar, ku gode ma Allah. Yara da manya da ƙanana waɗanda suke zaune a ƙasar Nijar, ku gode ma Allah da ya ba ku Tchiani a matsayin shugaban ƙasa. Wallahi summa tallahi, mafi girman alkhairi da kuka samu shine kasancewar wannan bawan Allah a matsayin shugaban ƙasan ku. Shugaban ƙasa mai ilimi, shugaban ƙasan da ya san me yake yi, shugaban ƙasan da yake da tarihin komai a kansa. Babu wani abin da zai shige ma Tchiani duhu wai ya kasa gane masa. Ɗan uwa, mu saurari wannan bidiyo. Mu saurari wannan bidiyo tare da ku. Gashi nan na saka muku shi. Bismillah.
Jihadi mu Nijar ba a kawo mana zancen jihadi tun da musulunci shekara 666 ya shigo ƙasanmu Nijar. Khalifa na shidda, sa'an nan musulunci ya shigo Nijar. Gaba da ƙasashen Larabawa da yawa. Yau cikin shekaru na addinin musulunci muna cewa muna 1446. To, Nijar tana cikin musulunci wajen shekara 1400 da sun ka wuce. Kenan ba a gwada muna addini, ba a ce muna yaƙin addini ne ake yi muna ƙasar da mu kashi 95, wasu sun ce har da tara ma, duka musulmi ne. Musulmi na kashe musulmi ya ce Allahu akbar, alhamdulillah, saboda Allah. Kenan mutane ne da wasa ne
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wasu maganganu da bawan Allah ne sai ka sanya kunnenka da idon basira da kunnen basira za ka fahimci abin da
in ka tai ka diba ko babu Duka ana haya ne.
Na farko, ba a jihadi da ɗaukan makami akan musulmi. Wato mene? Ba a jihadi da ɗaukan makami akan musulmi. Na biyu, mafi akasarin waɗanda suka yi haka ba 'yan ƙasar ba ne, ba 'yan ƙasashen mu ba ne. Na uku, a ƙasar Hausa da sunan musulunci, musulunci ya jima a ƙasar Hausa sama da shekaru.
Muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau masibti, yau samdi 13 ga wata na 12 na musulunci, Zulhajji, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 30 daidai ga wata na 5, Mai, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo da kunne na basira. Shi na sa ko da wani lokaci muke ce muku yabon gwani ya zama dole. Ba wai mutumin da ke cikin Nijar ba ko kuma ɗan Nijar, a ji ya yabi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ko da wani lokaci abin da ke tabbatar maka adalcin mutum shine wasu al'ummomi ma da a wani waje su hangi adalcin shi har suna bayani a kai. Wannan bawan Allah ɗaya daga cikin 'yan Najeriya. Kuma alhamdulillahi, kamar da kace mutanen Nijar su gode ma Allah da kyautar da Allah ya musu ta mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wallahi mutanen Nijar mutanen kirki, mutane na gari, waɗanda suke gode wa Allah, suka kishin ƙasar Nijar, suna ci gaba da gode ma Allah game da matsayin da Allah ya ba mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani na matsayin shugaban ƙasar Nijar. Wallahi mutanen Nijar suna godiya kuma suna alfahari da wannan. Saboda mi? Saboda sun san da Allah ya taimake su da sadauki, kuma Allah ya taimake su da wanda ya zo don ceton ƙasar Nijar. Allah ya taimake su da wanda ya zo don korar turawan mulkin mallaka. Allah ya taimake su da wanda ya zo don ƙarfafar da tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar Nijar. Da haka ko da wani lokaci mu muna gode wa Allah, kuma al'ummar ƙasar Nijar suna gode wa Allah. Allah mun gode, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ce wallahi in kuka gode mini zan ƙara muku. To Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode da wannan kyauta da ka yi ma jamhuriyar Nijar, ka kawo mata jagora adali, jagora sadauki, mai tausayin talakawa, wanda ya sayi ƙasar Nijar gaba domin ya ga ta kasance shakalla watan sallah, Général d'armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙa ana ruɗar da kanun al'umma musulmi ta nuna musu cewa akwai jihadi. Irin wannan kashe-kashe da wasu bayan Allah suke yi, irin masu amsar zakka da kaza da kaza, a zuwa iske bayan Allah a kashe su.
Wai da sunan yaƙi na musulunci. Wallahi wannan ba yaƙi ne na musulunci, wannan shine magana ta gaskiya. Da haka duk wanda ya kuskura ta hanyarsa ya zama ta sanadiyyar salwantar wata rayuwa mumina, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, ka zo cikin gida, ka zo cikin daji, ka zo cikin tunga, ku kewaye ku samu bayan Allah ku yi ta kishi, kuna kishi, kuna kishi wai da sunan Islam, wallahi wannan ba musulunci na ba, ƙarya kuka yi. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, fa jaza'uhu jahannama, sakamakon shine wutar jahannama kawai iya mutu, babu wani sakamako gare shi illa a ɗauke shi a tsumbula shi a cikin wutar jahannama. Khalidan fiha, ya kaddara madawwama a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi hushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya masa tattalin azaba, azaba mai girma. Don haka kashe musulmi da gangan wallahi yana dawwamar da ɗan adam a cikin wutar jahannama ba tare da wata rai ta kashe rai ba. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Iya kashe mutum a kashe shi, iya ɗebe ija a ɗebe mai ija, iya yi kaza a yi mai, a haka kawai ka zo saboda kai kana da makami, ka zo cikin daji ka iske bayan Allah ka kashe wanda kaka kashewa, ka amshe dukiya, sa'annan ka ce ka hidda zakka. To haka annabi yayi? Kaga wannan ba musulunci ne ba. Ana yaudara su ne da sunan musulunci, a ba su ƙwaya su sha su hita hayyacin su, zo su ta kishin bayan Allah da sunan musulunci. Wannan ba musulunci ne ba wallahi. Saboda haka muna kira ga irin waɗannan bayan Allah da suke da wannan mummunar ɗabi'a na ɗaukan makami a kishi bayan Allah, su ji tsoron Allah su tuba ga Allah, su ji tsoron Allah su zub da waɗannan makamai, su ji tsoron Allah su zama salihan bayu. Wallahi tallahi babu alkhairi a cikin kashe ɗan adam ba tare da haƙƙin wata rai ta kashe rai ba. Babu alkhairi duniya da lahira. Da haka mu ba za mu yanke ƙauna a kan ku ba akan cewa ba za ku musulunta ko ba za ku tuba ba. A'a, abin da ake fata shine ku tuba ku bari, ku zub da makamai ku aje, ku bar kishin bayan Allah. Wannan shine kiran da aka yi muku na matsayinmu masu wa'azi, domin haƙƙi ne akan wanda Allah ya ba sa ilimi na wa'azi ya yi wa'azi. Ballighu anni walau aya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Lasta alaihim bi musaitir, baka da ikon tankwasa ka ce dole sai an bar kaza, dole sai an yi kaza, amma dai ka yi wa'azi. Inna ma anta munzir, kai mai wa'azi ne, wa'azi kawai. Da haka kowa ana mai wa'azi. Ku kanku masu ɗaukan makamai kuna shiga dazuzzuka kuna kashe bayan Allah kuna amshe dukiyoyinsu, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku zub da waɗannan makamai, ku tuba ga Allah tuba na gaskiya, taubatan nasuha. Ku zub da hawaye, ku yi nadama akan abin da kuka aikato a baya na kafurci. In Allah ya ga dama ya yafe muku, in bai ga dama ba ya muku azaba akan abin da kuka aikata a baya. Wannan shine kawai. Da haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.